Malam Ibrahim, ya mun shiga Madina, za ka hawo mota, kuna tafiya, mota tana tafiya, tana tafiya, ana gudu, ana gudu. Da an doshi shiga Madina, sautin ƙarar mota za ka ji ya canja. Ko da irin motar nan ba salansa ne ɓawo, ana dosan Madina za ka ji, amma Allah ya sa mata salansa. Sai ka ji shiru ladab. Ko mu kurke wannan formula, duk wanda ya je Madina ya zo shiga zai ji. Ko akan me kake tafiya, komai sai ka ji ya canja saboda ladabi. Ɗaibatu khairul halqi, bigire na ɗaiba wajen fiyayyen halittar Allah, khairu makani, ita ce tafi duk wani bigire a duniya. Ɗaiba Madina. Ko shiga kai ai kana ji. Jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan. To balle kai ɗan adam baka san annabi ba. Idan ka je Madina ka ga abun ban mamaki. Kuma ka je Madina, ka je Maka, a ban nassi ya ka ji, za ka san ina ne ya fi, ina ne ladabi. Allah ma da kansa yake ladabi, yake girmama wannan wajen saboda mai wajen. Kana zuwa. Kuma duk Maka ba mu ga wani gurin da aka ce nan raula aljanna ba ce. Amma manzo Allah ya faɗa mana ma baina baiti wa minbari illa rawdu min riyadil jannati. Shehu ya shiga ya ce wa da kullu jannatin na'imi walan amut biyumni habibi za ku mu gayatin gana a aljanna ban mutu ba. Don haka wajen da aka tabbatar kabarin annabi yana nan, to ya fi duk duniya da lahira da duk abin da yake ciki. Shi sa Shehu yake kirari ga kabarin, ke cewa darihun biha amsa Muhammadu sawiyan darihun hal zammat li ashbahihim ardu al ardu, ƙasar duniya duka Shehu yake tambaya, shin akwai wani waje da ta tara abin da wannan ƙasar ta tare? Babu. Saboda haka Madina a aƙida ta Ahlus sunnati da aƙida ta masoya annabi, mutanen Allah na gaske masu yi da gasken wanda suka san ƙadarin annabi, waɗanda Allah ya sa su a jirgin inaya, to sun san zamanin annabi ya fi kowane zamani, mahallinsa Madina ya fi kowane bugire. Kuma idan mutum ya je yanzu Madina, idan mutum ya je Madina yanzu, idan dai Allah ya yarda da imaninsa kuma Allah ya karɓe shi, idan zai kwana nawa ba zai taɓa jin kewa ko tuna wata harka ya ce ina son ya tafi gida ba. Babu abin da mutum zai ji. Munan yau daga nau ne ga Malam Ibrahim ya muke zaman mu a Madina, ba abin da zai dama. Amma ka je Madina ka ji ka ƙagara, kana da wata harka ko kana so kai maza ka dawo gida, to kai wa kanka hukunci, imani baka da shi. In kuma har kana jin kai mai imani ne, to Allah bai karɓi imaninka ba. Amma za ka zo maka kana sauke umra, za ka ji kawai maganar ya za ka yi ka taho gida, sai ka fara tuna yara kai gida ba komai, ka gama abin da ka zo yi ba komai ka tafi. Amma ƙagara da shiga kewa a Madina mumini ba ya yi. Saboda haka lallai ba za mu mance ba shekara ta 2000 da na maka muka yi tafiya, aka ɗauki jirgi, aka zo aka rasa jirgi. Ko a lokacin muka hau jirgin Sudan, ko yajin aiki suka yi ko me aka yi dai, mun gama ziyara a Madina, mun yi kwanakinmu, muka je Maka muka gama aikin hajji, aka dawo aka ce to wanda za su tsaya a Maka za su tsaya, an samu matsalar jirgi. Wanda kuma suke so za su koma Madina za su iya komawa. Ala ayyi halin dai a saurari waya da kuma wato agent za su ta in an gama komai sannan a je Jidda. Da muka kwambi a Maka sai muka tattara namu ina mu sai muka koma Madina. Muka tafi Madina, muka je muka zauna.
Yau za a samu jirgi, gobe za a kiran jirgi, jibi za, sai da muka kwana 47. Ni nan da ka ganni madani ne. Ba jirgi, ba komai. Aka zauna cikin ni'ima, cikin jin daɗi. Ba wani wanda ya shauƙin tafiya gida. Muna cikin da'irar ma'aikin Allah. Wannan lokaci kan an gwada imani. Haka muka yi kwanuka, muka yi ta salatai.